Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Aljana ko Mutum kashi na uku. A jiya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda Aminatu Bintu Saifullah take musu bayani. Idan dai ana son a dawo da Nawwaratu daidai, to sai an samu nasarar raba ta da wannan zoben, inda malam yake cewa ai ba ita kaɗai ba ce, domin har da Samiratu a jikinta. Suna cikin haka ne suka ga ɗakin gaba ɗaya ya yi duhu, ga wani baƙin haske da yake fitowa daga bakin Nawwaratu ta zube a ƙasa. Duk gaba ɗaya hankalinsu ya koma kanta. A nan ne muka tsaya, yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Bayan haka muna miƙa godiya ta musamman ga gwanayenmu na littafi na biyu, Habib Idris, wanda ya samu damar yin comment na farko. Sai Suwaiba Ahmad wacce ta samu damar yin comment na biyu. Sai kuma Nasihat Umar da ta samu damar yin comment na uku. Duka muna miƙa godiya ta musamman a gare ku da ma duka waɗanda suke yin comment a labarinmu da yi mana fatan alheri. Godiya ta musamman da jinjina a gare ku gaba ɗaya.
Wutar ɗakin ta ɗauke, ko'ina baƙi ƙirin, ba ka iya ganin komai. Aminatu Bintu Saifullah ce ta ce, "Malam, ya kamata ka yi wani abun don suna dab da isowa inda muke, kuma ga Nawwara cikin wani yanayi, wannan baƙin abin da ke fitowa daga bakinta alamun suna son fitowa ta jikinta ne. Wanda hakan ba daidai yake da daidai yake kuma da ta rasa rayuwarta idan hakan ta faru." Nawwar yana jin haka sai ya ce, "Malam, ka taimaka don Allah, ba ni son in rasa Nawwara a rayuwata." Shi kansa malam al'amarin ya soma firgita shi. Bai yi tsammanin abin ya kai haka ba. Karatu ya soma yi cikin gaggawa, su ma su Nawwar suka soma karanto duk ayar da ta zo a bakinsu. Sai da suka yi kusan minti 30 sannan hasken ɗakin ya soma dawowa, gidan kuma ya daina girgiza. Nawwara ta buɗe ido, sai dai ta kasa magana, sai bin su take da kallo kamar wata taɓaɓɓiya. Duniyar aljanu. Lokacin da su Ambar suka ƙaraso ba su ga Aminatu Bintu Saifullah ba, don sun riga sun ɓace musu. Sun yi sun yi su bi su amma ina, sun kasa. Sarki ya yi takaicin haka sosai. Suna tunanin ta ina za su bi su je duniyar bil'adama saboda wani katanga da ke tsakaninsu. Sun yi tsafin sun yi tsafin amma sun kasa rusawa. Shi ne suka yanke shawarar fitowa ta jikin Nawwara, amma ina, ba su samu hanyar fitowa ba saboda ƙarfin addu'ar da malam ke yi, don sai da ta ƙona waɗansu daga cikinsu. Dole suka koma ta katanga suka fara aikin rushewa. A can kuwa hanyar Maiduguri, tunda suka kama hanyar zuwa Maiduguri, malam ya faɗa wa babban malaminsa ga su nan tafe. Sun isa lafiya, an ba su tara da karamci mai kyau, inda aka yi musu masauki da kayan abinci. Malam ne zaune da babban malaminsa Ismail Maiduguri, yana fayyace mishi matsalar da take tafe da su a kan Nawwara. Sai da ya numfasa sannan ya ce, lallai rayuwar yarinyar nan tana cikin haɗari. Amma kuma insha Allahu komai zai daidaita, za ta dawo yadda take da izinin Allah. Nan malam ya sa aka kawo mishi Nawwara, sam ta kasa haɗa ido da shi. Ya yi mata magana ba ta amsa mishi ba. Ɗaya daga cikin almajiransa ya kira ya ce ya ɗau kasko ya samo garwashin wuta a cikin gida. Ya ɗebo wani gari ya zuba a cikin kaskon, ya miƙa wa Nawwar mai na 'yar Saudiya, ya ce ya shafa mata a fuska. Da ƙyar Nawwar ya samu ya shafa mata da taimakon Auwal da ya riƙe mata hannaye. Malam Ismail ya sa aka kira mai sauran malaman da suke karatu da su. Ya tashi ya haɗa maganin mix da habbatu sauda da kuma zaitun, sai man tafarnuwa da ya samu da kuma ganyen magarya ya haɗa waje ɗaya. Sannan ya karanto addu'o'i ya tofa a ciki. Ya umarci wasu malaman da su sake riƙe ta da kyau. Ya matso ya shafa mata a fuska da ƙafafuwanta. Wani irin uban ƙara take tana ta fusge-fusge. Ta ce, "Malam, ku sake ni, kada ku kashe ni, ni ban zanto daga cikin jinsin bil'adama ba." Bata ƙarasa faɗa ba ta faɗi sumammiya. Zoben da ke hannunta ne yana fitar da hayaƙi. Nan take ya koma launin ja. Sai a lokacin ne malam ya hango zoben, ya sa hannunsa a cikin wani ƙoƙon magani don cire zoben. Da ƙyar zoben ya fita, amma kuma Me zai faru? Ana cire zoben sai suka ji ƙara a cikin zoben kamar ana cewa, "Kar ku ƙarasa ni." Tuni malam ya saka shi a cikin wani kwalbar magani ya narke gaba ɗaya. Juyowar da za su yi gare ta kuma sai suka ga halittar Nawwara ya canja, ba kamar yadda take ruwa biyu ba. Yanzu ta dawo asalin Nawwaranta. Auwal ya ce, "Malam, yanzu duk asirikan da ke jikinta sun karye kenan?" Ya ce, "A'a, da sauran kaɗan. Dama babban matsalar ita ce wannan zoben, shi ne ƙarfin asirin, yanzu kuma mun cire mata shi. Alhamdulillah, jira muke ta farfaɗo sai a ɗora mata da ruƙiyya." Aminatu bintu Saifullah da ke gefe ta ce, "Lallai babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, sai Ubangijinmu Allah. Yanzu da ayoyin Allah aka cire wannan zoben mai ƙarfin tsafi, kuma an riga da an gama halaka wannan zoben da mai zoben, wato Gimbiya Samiratu. Yanzu saura Sarki Gulmiyani da muƙarrabansa, don ba zai taɓa yafewa ba, gwara ma a hallaka su duka, don mu ma mu samu 'yancin kanmu ta yadda za mu bauta wa Ubangijinmu Allah." Duniyar aljanu kuwa, a fadar Sarki Gulmiyanu, masarautarsu tana girgiza yayin da waɗansu suka faɗi suka mutu saboda wannan zoben da aka ƙona. Gininsu ne sai zubewa yake, su ma suke ta zubewa. Da ruwa ya cimma masarautar ma gaba ɗaya suna neman ceto. Sarki da Kiyara da Ambar sun tsira da ƙyar. Sarki ya ce, "An ƙona zoben nan, shi ya sa wannan abin ke faruwa." Cikin huci Ambar ya ce, "Ba za su yarda ba sai sun ɗau fansa." Kiyara ta ce, "Mu koma jikin Nawwara mu dagargaza naman jikinta kawai, don shi ne kaɗai hanyar da za mu ɗau fansa." Sarki ya ce, "Haka za a yi." Ta kalli Ambar cikin ɓacin rai ta ce, "Ai duk laifinka ne, ba don ka nuna kana son ta ba ai da tuni mun daɗe da mance shafinta." Can kuma kowa ya buɗe Alƙur'ani don yin karatu sai suka ji ihun Nawwara tana cewa, "Wayyo, za su kashe ni." Aminatu ta ce, "Malam, ku taimake ta, za su kashe ta. Tunda har ta yi silar tarwatsewar komai nasu, ba za su bar ta da rai ba." Nan da nan suka fara karatu sosai. Su sarki da suka ga za a ƙona su, sai suka fara cewa, "Za mu fita, kar ku ƙona mu." Ita kuwa Aminatu cewa take, "Malam, ku ci gaba, kada ku bar su, azzalumai ne, ba sa yafiya. Za su iya yin abin da ya fi wannan idan aka bar su." Duk yadda su sarki da Ambar suka so su fita sun kasa, saboda yadda ɗakin gaba ɗaya yake wani warin magunguna, ga kuma ayoyin Allah da ke fita a bakin manyan malamai cikin sauti. Karatu suke har sai da suka tabbatar da sun ƙona su ƙurmus sannan suka daina. Ita ma kuma ta faɗi ƙasa kamar matacciya. Malam ya ce, "Alhamdulillah, komai ya yi daidai, an ƙona su. Yanzu kawai mu jira mu ga yanayin tashinta." Aminatu ta ce, "Malam, mun gode sosai, yanzu ni zan yi tafiya ta duniyarmu tunda komai ya yi daidai. Idan Nawwara ta farka a gaisar min da ita." Ta juya ta kalli Nawwar da Auwal ta yi musu murmushi. Ta ce musu, "Saduwar alkhairi, Nawwar, ka riƙe Nawwara da amana, duk da dai na san a yanzu idan ta farfaɗo ba za ta san waye kai ba, ba za ta tuna komai a kan soyayyar da kuka yi ba, amma na san dai kai ɗin jarumi ne, a dalilin son da kake mata, ka tsamo ta daga duniyar aljanu zuwa asalinta ta mutum. Sai dai rayuwarka ka sai da rayuwarka don ka ceto abar da kake so. Jarumtakarka ta burge ni, sai dai kash ina mai tausaya maka, saboda yanzu za ka sake shiga cikin wata jarabawar so. Don asalin Nawwara ba ta soyayya, asali ma duk wanda ya ce yana son ta to daga ranar ya zama maƙiyinta, don a cewarta har yanzu ba ta haɗu da namijin da ya yi daidai da rayuwarta ba. Ko da ta farfaɗo yanzu ba ta san da soyayyarka ba, ba lallai ba ne ta amince maka. Sai dai na san kai ɗin namiji ne wanda za a kira da sunan namiji a cikin jaruman maza. Ka yi haƙuri da duk abin da zai biyo baya, insha Allah komai zai daidaita. Take a nan Nawwar ya ji gabansa ya faɗi, idanuwa ya zaro cikin wani sabon tashin hankali, gumi ne kawai yake ketowa a jikinsa ta ko'ina. Gumi ne yake ta ketowa ta ko'ina a jikinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai yake ta nanatawa a zuciyarsa. Aminatu ta ce, "Na bar ku lafiya cikin amincin Ubangiji." Cike da kewar Nawwara da tausayin Nawwar ta tafi, ganin yadda duk ya ɗaga hankalinsa akan abin da ta faɗa masa.
Nawwar da ke zaune cikin matsanancin damuwa kasa amsa wa Aminatu sallamar da take yi musu yayi. Sai tunanin zuciya yake yi, anya zai iya jure rashin Nawwara a kusa da shi kuwa? Don ba ƙaramin illa soyayyarta ta yi masa ba a zuciya. Awwal ne ya dafa shi ya ce, kar ka damu abokina, insha Allah kana cikin tsarin irin mazajen da Nawwara za ta so, kuma da yardar Ubangiji sai ka samu soyayyarta. Ya ce kawai ya ce to Allah ya sa, amma Auwal na tabbatar da ƙaddara ce ta faɗo min ta kowane ɗan adam da kalar tashi ƙaddarar. Fata na Ubangiji ya kawo min agaji a cikin al'amarina. Auwal ya ce haka ne dakto, Allah ya shige mana gaba amin. Nawwara da ke kwance ta soma motsi alamun tashi kenan. Auwal ne ya lura da hakan, da sauri ya taɓa Nawwara ya ce, kalla kaga tana motsi. Bari na je na kira malam. Su duka biyun suka shigo. Malam ya ce kar ku damu za ta tashi da kanta. Yana gama rufe baki Nawwara ta miƙa tare da yin salati. Buɗe idon da za ta yi sai ta ga baƙin fuskoki a kanta. Tsaye ta yi tana ta zaro ido. Ta ce na shiga uku, lafiya na gan ku a ɗakina? Nan ta fara laluben neman hijabinta don ta kulle jikinta. Taraf suka yi ido huɗu da Nawwar wanda ya ji gaban shi ya faɗi. Ita kuma ta ce malam lafiya ka tsira min ido sai ka ce ka ga sabuwar halitta. Cikin tsiwa take maganar. Cikinsa ne ya murɗa alamun kamar zai yi zawo. Nan kuma ta saki kuka tana kiran Hajiya. Na shiga uku, wasu mutane a ɗakina, don Allah ku yi haƙuri ku fitar min daga ɗaki. Malam ya yi murmushi ya ce alhamdulillah lallai kam sauƙi ya samu. Sai ta juya ta kalli malam da alamun tambaya a bakinta, sannan kuma ta ƙara duban ɗakin da take. Ta ga ashe ba gidansu ba ne. Sai ta fashe da kuka tana cewa ina ne nan kuka kawo ni? Malam ya ce ya haƙuri Samiratu, ba ki da lafiya ne shi yasa. Yanzu dai ki tashi ki yi wanka ki canja kaya sai in yi miki bayani. Ba tare da ta yi musu ba ta ce to. Malam ya ce da su Nawwar da su fito su ba ta waje. Malam ya kira ‘yar uwarsa da ta taimaka wa Samiratu ta yi wanka ta ce to malam. Ta shiga ta samu Nawwara ta tashi amma jikinta yana mata kamar ciwo-ciwo. Da taimakon matar nan ta yi wanka da ruwan magani sai ta ji jikin nata ya yi mata daɗi. Ta fito daga wankan, matar ta kawo mata kaya tare da abinci. Bayan ta gama ne malam ya ce ta fito ta same su a falo. Bayan ta zauna suka ƙara haɗa ido da Nawwar ta ga ita yake kallo. Sai ta ji ta tsani wannan Nawwar ɗin don ta ƙi jinin kallo ko kaɗan. Shi ko zuciyar shi sai harbawa take yi kamar za ta fashe don ya hango tsagwaron ƙiyayya a idanun Nawwara. Malam ya yi gyaran murya ya ce, Samiratu na san baki san ina ne nan ba, kuma baki san su waye mu ba. Wato kin daɗe baki da lafiya ne tsawon shekaru 7 da suka wuce. Ta yi saurin zabura ta ce shekaru 7 fa ka ce. Wannan wane irin ciwo ne da ke damuna har na tsawon shekara 7 ban sani ba. Malam ya ce kar ki damu, a sannu za ki san komai. Ya ci gaba da cewa za ki iya tuna yaushe rabonki da gida? Ta yi shiru tare da yin wani ɗan tunani. Sai ta tuna abin da ya faru lokacin da za ta je sallah gidan Baba Rabi. Sai ga wani guguwar iska ya taso, ta yi saurin cewa wallahi jiya ne da na bar shagon ɗinkinmu zan je gidan Baba Rabi sallah. Sai ga wani guguwar iska ya taso, abin da kawai zan iya tunawa kenan. Malam ya ce yawwa, to ba jiya ba ne, yanzu kusan shekaru 7 kenan da faruwar wannan al'amari. Ta dafe ƙirjinta ta ce na shiga uku. Malam, to yanzu ina iyayena? Ba dai tsawon shekaru 7 ba na tare da su ba. Wayyo Allah abbana shine abin da ta ringa faɗi. Wai me ya same ni haka ne? Kai malam ya ɗaga mata alamar kai malam ya ɗaga alamar ba ta tare da iyayenta. To yanzu nan wane gari ne? Ya ce Maiduguri. Idanuwa ta zaro kuma ta saki kuka. To waye ya kawo ni Maiduguri? Malam ya ce labari ne mai tsawo kuma mai cike da al'ajabi da tausayi. Yanzu dai ki bari idan kin huta za ki ji komai in Allah ya yarda. Kuka kawai take tana cewa don Allah su kai ta wajen iyayenta ta ga a wane hali suke. Malam ya ce ya isa haka, Nawwara ki yi haƙuri insha Allah za mu sada ki da iyayenki. Ta ce to na gode. Nawwara da Auwal ta ba su tausayi sosai da sosai. Malam ya ce tashi ki je ki kwanta abinki, kar ki saka damuwa a ranki kin ji? Kai ta ɗaga masa tana sharar ƙwalla. Bayan ta shiga ciki Malam Ismail ya kalli Malam da su Nawwar ya ce Ya kamata mu kai yarinyar nan wajen iyayenta. Auwal ya ce haka ne kam, sai mu je gobe ko? Tunda Kano ne wajen ba zai yi mana wuyan ganewa ba. Haka ne, Allah ya kai mana rai sai mu je. A haka suka rabu, kowa ya nemi masaukin da aka bashi ya je ya kwanta. A yau ne su Malam Ismail da su Auwal da Nawwar za su Kano tare da Nawwara. Tafiya suke cikin mota, kowa da abin da yake sakawa a zuciyarsa har suka isa Kano. Alhaji Idrisa ne kwance a falonsa yana tunanin rayuwa. Hajiya Maimuna ta kawo masa ruwan sha da abinci. Zama ta kusa da shi ta ce, Malam, har yanzu ba za ka daina yawan tunanin nan ba ko? Ya ce, haba Maimuna, ai tunani ya zame mun dole. Yau a ce shekara 7 babu Nawwara, babu alamarta. Yau ko da gawarta na gani da ya fiye min kwanciyar hankali. Ba mu san a wani hali take ciki ba. Haka ne Alhaji, haka Allah ya ƙaddaro mana, mu ci gaba da yin addu'a, insha Allahu za mu samu mafita. Suna cikin wannan magana ne wani yaro ya zo ya ce ana sallama da Alhaji, wai baƙi ne daga Maiduguri. Ya ce to ka ce su shigo. Ɗan aiken ya ce to ka ce su shigo. Ɗan aiken ya koma ya ce wa su Malam Ismail an ce su shigo. Nawwara tana cikin mota zaune, ba don su Malam sun dakatar da ita ba da tuni ta falla da gudu ta shige gidan. Sai tsaki take ta ja, shi ko Nawwar kallonta kawai yake yi, yadda ta haɗe giran sama da ta ƙasa. A zuciyarsa ya ce wannan yarinyar za a yi daru da ita ba kaɗan ba. Muryar Malam ne ta katse masa tunaninsa. Malam ya ce, Samiratu, fito ki mana jagora cikin gidan naku. Kamar gwajira take a mata magana. Cikin murna ta fito waje. Tana washe haƙora ta ce to Malam. Ya ce to bismillah mu je. Ita ce a gaba tana tafiya cikin nutsuwa. Suna ƙarasowa tsakar gidan suka ci karo da Zainab tana wanke-wanke. Karab suka yi ido huɗu da Samiratu. Zainab ta saki kwanon hannunta ta arce cikin gida da gudu tana umma umma ga ta nan ga ta nan fa, yayin da ta faɗa jikin Hajiya Maimunatu. Ta ce ke lafiyanki kuwa? Alhaji ne ya ce da Zainab wa kika gani kike gudu haka? Sai haki kike yi. Jiya an ce abba ni ce, kunnuwan shi ne da ta jiyo mishi muryar da ba zai taɓa mantawa da shi ba. Muryar da kullum yake mafarki da tunanin Allah ya sake haɗa fuskokinsu kafin mutuwar shi. A tare suka ɗago idanunsu. Cikin sauri shi da Hajiya Maimunatu suka zuba su a ƙofa. Nawwara ce a tsaye tana hawayen farin ciki. Alhaji Idrisa da Hajiya Maimunatu suka yi zumbur suka miƙe tsaye, kowanne bakinsa na rawa. Sun kasa furta kalma ɗaya, da ƙyar kamar haɗin baki suka ce, Samiratu ke ce kuwa? Ƙarasowa ta yi falon da gudu ta rungume iyayen nata, tana kukan murna. Abba Umma, ni ce Nawwaranku, ban mutu ba ina nan. Su Nawwar da ke gefe sun ba su tausayi ba kaɗan ba, har sai da ƙwalla ya fito musu. Nawwara ta ce, Zainab ni ce fa sista ɗinki wacce kuke kwana a ɗaki ɗaya. Da gudu Zainab ta rungume ta. Nawwara sista na, ina kika je? Na yi kukan rashin ki ba kaɗan ba na tsawon shekaru. Amma kin dawo kenan, ba za ki sake komawa ba ko? Nawwara ta share mata hawaye ta ce, kar ki damu sista Z, na dawo kenan. Insha Allahu ba zan sake tafiya na bar ki ba. Allah sarki, dama 'yan magana sun ce, sabo turken wawa. Sai a lokacin Alhaji Idrisa ya kalli bakin ƙofa inda su Malam Ismail ke tsaye cikin tausayi. Ya ƙarasa wajensu tare da miƙa musu hannu suka yi musabaha, sannan ya nuna musu waje. Suka zauna, aka gaggaisa. Malam Ismail ne ya fara magana ya ce, Alhaji mu baƙi ne daga Maiduguri, mun zo ne don mu sada ka da ‘yarka Samiratu Nawwara, sannan kuma mu fayyace maka abubuwan da muka sani. Alhaji ya ce ikon Allah, ashe duk shekarun nan da suka shuɗe Samiratu tana Maiduguri ba mu sani ba. Malam ya ce a'a, ba ta Maiduguri, tana duniyar aljanu har na tsawon shekara 7. Nawwara ta zaro ido tare da dafe ƙirji ta ce duniyar aljanu kuma? Malam ya ce eh. Alhaji ya jinjina kai ya ce lallai kam na yarda, saboda na tafka babban kuskuren da ko maƙiyina ba zan yi mai fatan shiga irin halin da na shiga ba. Nan dai Malam ya kwashe labarin ɓacewar Nawwara har zuwa lokacin da aka ganta. Babu abin da Hajiya Maimunatu da Alhaji Idrisa ke yi da ita kanta Nawwaran ke yi sai kuka.
Nawara tana cewa, yanzu ni ce na yi tarayya da aljanu? Abbanta ya ce, Nawara ki yafe min, duk ni na jawo miki na rashin ɗaukar shawara da maganar malaman islamiyyar ku. A'a Abba, ni ba kai min komai ba, ƙaddara ce kuma ta faɗo mana, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Ta ɗaga ido ta yi wa su malam godiya. Malam ya ce, ba sai kin mana godiya ba, ki yi wa Allah godiya sannan kuma ki gode wa su Auwal a bisa sadaukar da ransu da suka yi suka ceto taki rayuwar. Sannan kuma Aminatu bintu Saifullah duk da wannan ta riga ta koma duniyarsu. Nawara ta kalli su Nawar ta ce, Yaya Auwal, yaya Nawar, ina matuƙar godiya akan tsamo ni da kuka yi daga wajen aljanu zuwa mutum. Allah Ubangiji ya saka muku da mafificin alkhairi, ya ba ku abokanan rayuwa na har abada, ya sa aljannar Firdausi ce makomarku. Kowa ya ce amin. Su Nawar sun ji daɗin addu'arta. Malam ya ƙara yi wa Alhaji Idrisa nasiha a kan shiga hurumin aljanu da yawaita addu'o'in kariya. Nan dai malam ya yi ta nuna musu abubuwa masu mahimmanci da kuma hanyoyin da za a bi don guje ma shaiɗanun aljanu. Daga bisani aka kai su ɗakin baƙi tare da abinci da abin sha, an karrama su sosai. Nawara da ƙanwarta suka faɗa ɗaki ana ta hirar yaushe rabo. Alhaji Idrisa ya hana a faɗa wa kowa dawowar Nawara, ya ce sai ta yi kwana 2 lokacin ta huta. Kwanan su malam 2 ne suka tafi, kowa ya kama hanyar garinsa tare da abin arziki. Da ƙyar suka amsa, Nawar ya tafi cike da begen abar son shi. Kwanan Nawara 2 a gida cike da jin daɗin ganin 'yan uwanta da abokan arziki an zo taya su murnar dawowarta, har da malaman islamiyyarsu da aminiyarta Khadija, wanda sai da suka yi kukan farin ciki san sake ganin juna. Sauda kuwa, wato yayan Nawara, har da ɗan ƙwarya-ƙwaryen walima ta shirya ma Nawara. Mami Hafsa da autarta Mimi sun yi murnar dawowar su Nawar. Mimi ta shirya ma yayan nata abinci kala-kala. Bayan ya yi wanka ya zo ya ci abinci, sannan ya ba su Mami labarin abubuwan da suka faru. Mimi ta ce, lallai Hamma kai jarumi ne da kowace mace za ta zo samun ka a matsayin namijinta. Gaskiya antina Nawara ta yi dacen gwarzon namiji ɗan kwalisan matasa. Amma zan so in ga wannan antin nawa. Harara ya watsa mata ya ce, ki ji min yarinya da iya yi, ke har kin san wani jarumi? Murmushi ta ta rufe idanunta ta ce, la Hamma ai da gaske nake ko mami? Mami ta ce gaskiya ni ma zan so in ga wannan Nawaran da ta kaɗa ƙwaƙwalwar Hamman nawa. Suka saka dariya Mami ta ce, da fatan dai baka yi ƙauran baki wajen furta abin da ke zuciyarka ba. Nawar ya ce mami cikin raunanniyar murya. Da wuya Samiratun Nawara ta so ni, don yadda Aminatu ta ce mana kwata-kwata ba ta da lokacin wani ɗa namiji, sannan kuma da alamun ta tsane ni. Mami ta ce me yasa ka ce haka? Nan ya bata labarin abin da Aminatu bintu Saifullah ta faɗa masa da za ta tafi, da yadda kuma Nawaran ta nuna masa a Maiduguri. Mami ta tausaya a ɗan nata, lallai jarabawa ce ke bin ka Nawar. Abin da zan ce maka ka dage da addu'a. Insha Allah idan Nawara alkhairi ce a gare ka babu makawa sai ka aure ta. Murmushin jin daɗi ya ce, na gode mami na, Allah ya bar min ki, ki ga jikokinki. Bayan kwana 2 da dawowarsa ne yana kwance a kan gado yana tunanin Nawara da yadda zai tunkare ta da maganar soyayyarsu. Ya tuna yadda ya ga farin cikinta a lokacin da suka je gidansu wajen da ta ga iyayenta. Ya yi murmushi tare da limshe idanun shi. Ya ce, ni mai son ki ne, mai so na sosai ma na haƙiƙa, wanda ba za ki taɓa samun masoyi kamata ba. Ya ƙara sakin murmushi ji ya yi an taɓa shi. Ji ya yi an taɓa shi, ya yi saurin buɗe ido yana cewa, Nawara ke ce kika zo? Sai kuma ya ga ashe ƙanwarsa ce Mimi. Ya ce, au sorry ki yi haƙuri. Auta ya aka yi ne? Mimi ta ƙarasa zama wajen da yake tare da cewa, amma na lallai ka yi zurfi a cikin son Anti Samira. Ya yi murmushi. Amma please ka rage wannan son da kake mata don kar ya yi maka illa. Don so bala'i ne idan ya yi yawa. Cikin mamaki yake kallon Auta. Ya ce, Auta ba dai har kin fara soyayya ba, me ka gani ne? To in ba haka ba ta yaya kika san so yana da illa idan ya yi yawa? Dariya ta ta ce, kai Hamma ai ba abin mamaki ba ne don na san kalmar so da illa da.
Da zurfafawa kuma a cikinsa idan ka yi la'akari da yanayin zamanin nan namu da mu yara muke tashi da kallace-kallace da karatun littattafan soyayya. Ya ce, "Eh lallai Mimu, na ga alama kin isa aure, to ke ina kika san ma'anar so?" Kai Hamma, ni ban ce aure nake so ba, kawai dai na san kalmar so ne a bakin ƙawayena da yake duk suna da samari. Ni ce dai bana kula samari kuma suna bani labarin samarinsu da irin son da suke yi wa juna. Baki ta turo ta ce, "Sannan ma ai na isa auren tun da shekara ta 17 yanzu." Tana faɗin hakan ta bar ɗakin da gudu don kunyar yadda ta ga yayan nata ya kafe ta da ido. Sai da ta kai ƙofa ne sannan ta ce, "Dr. Auwal ne yake neman ka." "Ok, ki ce mashi ya shigo." Haka ya ce mata kawai ya juya yana mamakin irin abin da Mimu take faɗa mashi. Dr. Auwal ne ya shigo ɗakin da sallama. Nawwar ya amsa masa. Ya ce, "Kana nan dai kana yin wannan banzan tunanin naka ko?" Ajiyar zuciya Nawwar ya sauke ya ce, "Auwal, ya kamata mu je Kaduna please, don zuciyata ba za ta iya haƙura da Samira ba, ina so in faɗa mata abin da ke raina, ko da ba za ta amince min ba, zan dai faɗa mata ne ko zuciyata ta daina zugin da take." Auwal ya ce,